Kar ka faɗa duk abin da baka sani ba. Kwanan nan na yi raddi zuwa ga wani ɗan shi'a da na ga ya fito Kibla FM yana ta hauka da time mai rawani. Malam, kai ka turo mu wannan bidiyon. Na yi sharhi kan bayanansa. Wai ya ji usu ya zo yana ta ɗauko maganganun su Usaimin da Albani, Nasiruddin Albani da makamantan malaman sunna, cewa suna warware bayanin kan cewa su ba su da dalili kan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta. Ba su da dalili kan cewa Annabi Muhammadu shine mafificin halitta, khairul khalqi, khairu khalqillah. Ba fa khairun nasu ba, ba khairul bashar ba, khairu khalqillah. In an ce halitta, ya tattaru komai da abin da Allah ya halitta ko? To sai malaman sunna suka ce su ba su da dalili. Usaimin ya ce shi bai ga wani dalili da ya zo masa nassan ba, nassi cikin littafin Allah da sunnan manzo Allah da ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu shine mafificin halitta. Ya ce shi bai gani, bai sani ba. Shi dai bai gani ba. Shi dai kawai abin da ya sani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugabannin mutane da aljannu, sannan shine mafificin annabawa. Amma mafificin halitta ba wani nassi shi da ya gani, shi bai sani ba. To tunda mutum ya ce bai sani ba, kai da ka sani ba sai ka kawo ba. Shi bai ce annabi ba shi ne mafificin halitta, amma ya ce shi bai sani ba. To kuma mutumin da bai sani ba, kawai ka faɗa abin da baka da ilimi a kai ba. Ba su da ilimi ne a kai. Kuma yadda suka faɗan ba aya ƙarara ko hadisi ƙarara da ya bayyana cewa annabi shine khairu khalqin lahi. To tunda babu, me ya kamata a yi? Sai a yi gum, sai a tsaya akan abin da nasu yawa ya zo. A'a, su sun fi so kawai ka dinga faɗin maganganu baka da ilimi a kai, kamar yadda suka saba. Su kuma Ahlus sunna ba haka ba ne. To sai ya zamanto wannan maganganun ya zama abin aibu da sukan Ahlus sunna. Ya za a ku ce wannan kiyayya ne ga manzo Allah karara? Ya za a ce ba shine khairu khalqillahi ba? To ina aya, ina hadisi? Shi Allah ba ya sani ba? To me yasa bai gaya mana ba? Sai mai shiru. Idan ka faɗa, to ka shishigi cikin ilimin wa? Ilimin Allah. Shi kuma Allah baya son shishigi, domin gashi yana cewa walau taqawwala me alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu me bil yamin summa laqata'na minhu alwatin. Da za wani annabi zai ɗauko maganganu wanda Allah bai faɗa ba ya ce ai an yi kaza, Allah ya ce da mun kama lakkansa, da mun yanke lakkansa. Annabi ma ko ya ɗauko magana ya faɗa abin da Allah bai faɗa ba. To bare kuma mu a nan wajen mu zo mu ɗauko magana mu ce kaza ne, mu tsaya daren da in an ce ina dalili, ka ce kawai haka haka abin yake, kai kana gani ya kamata ne. Ya za abu ya zama haka? Sai ce mun zo mun ce ma annabi shi ba khair khalqin lahi ba ne, amma muna kafarta su zan sun ce Imamu Ali ya fi annabawa, ya fi annabawa, imamansu sun fi annabawa. Ka san wanda ita ce aqidar su, imamansu sun fi annabawa. To duk dai ƙoƙarin abin da yake na ƙoƙari ya kare imamansu ne kan cewa sun fi annabawa, tunda su ga Ahlus sunna sun ce to sun ce akwai wani mutum, ba inda suka ce wani mutum ya fi manzo Allah ko wani halitta, amma dai Allah bai bayyana cewa shine khairu khalqin lahi ba. Sai mu tsaya akan abin da Allah bai bayyana ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To shine ƙarƙashin kar ka tsabbi abin da baka da ilimi akai. Innal sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu masula. Qala al wabili wa walibiyu ya faɗa an Ibn Abbas ya ce yas'alullahu al ibada fi masta'maluha. Allah zai tambayi bayi kan abin da suka aikata da kunnuwansu da ganinsu. Wa fi haza zajrun anin naziri, wannan akwai gargaɗi dangane da ganin da kake, ila ma la yahillu, zuwa ga abin da bai halatta ba, wal istima'u ila ma yuharrimu, da jin abin da ya haramta, wa iradatu ma la yajuzu, da wato nufin abin da Allah baya buƙata wanda bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi. Sai ya ce fala yuzhiru me ala gaibihi ahada, ba wanda yake iya leƙa gaibin Allah ya san gaibin Allah. Sai ce illa me? Illa manirtada min rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi daga cikin wa? Daga cikin manzanninsa. Anan sai ake ta rigima da yan bidiya, ya za a ce manzan Allah bai san gaibi ba? To manzan Allah ya san gaibi, ya za a ce manzan Allah bai san gaibi ba? To sai aka ce meye gaibin? Shine abin da ya ɓuya Allah bai bayyana mawa ba, bai bayyana ma kowa iliminsa ba. Sai suka ce to ai wannan ayar ita ce yake tabbatar domin wancan ayar ta ce annabi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair ko wa ma masani su. Da na san gaibi, da aikin alherin da nake da na fi haka, in ji manzo Allah.
Suka ce ya za wancan aya, wancan ayan ba hujja ba ne. Ga wannan ayan, Allah ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Naga wani dan biɗa yana taraddi kwanaki, wai shi akan wannan aya annabi ya san gaibi. Sai ya ce wannan aya ita ce dalilin su, alimul gaibi, Allah ya ce shine masanin gaibi, wala yuzhiru ala gaibihi ahada, ba wanda yake ganin yake leƙa gaibin Allah illa man irtada. Sai ce wannan kalmar illa ita ce ta raba gaddaman cewa annabi ya san gaibi. Illa sai wanda Allah ya yadda da shi, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi. Wato sai wanda Allah ya yarda da shi cikin manzo zai sanar da shi wa gaibin. Sai ce to ba gashi ba, to tunda Allah ya yarda da annabi ya sanar da shi gaibin, ya san gaibi. To kaga wannan jahilci ne zanza, saboda rashin fahimtar nassin Qur'ani ne. To idan ka ce abin da Allah ya sanar da manzo Allah gaibu ne, daga lokacin da aka zama da shi ya zama gaibu? To in ka ce gaibun ne, to annabin da aka sanar da shi sai ya sanar da mu, mu mun san gaibu? Haka ne ko ba gaba? In ya ce to ai saboda an sanar da annabin ne gaibin sai ya zama, domin gashi ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mafatihul ghaib kenan, annabi ya san su. Mafatihul ghaib, mafatihul ghaib khams, wa'innan biyar ɗin su ne mabudan gaibin Allah. Allah shike da ilimin tashin kiyama, annabi ya sani, domin gashi ya ce yas'alukan nasu ne anisa, sai ce qul inna ma ilmuha inda Allah. Suna tambayan ka dangane da tashin kiyama. Allah ya ce bai ce ya gaya musu ba, sai ce ka gaya musu ilimin na wajen Allah, bai ce ilimin na wajena ba. Da ya san gaibin zai ce to ilimin na wajena. Sai ce qul inna ma ilmuha inda Allah. Ga wancan hadisin Jibril da yake tambaye yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Ya za ba ka fahimtar nasi ne wanda aka dode basira? Ka san ita biɗa tana dode ƙwaƙwalwa ne. Allah ya kiyaye. To da haka wannan aya kenan. Qala Ibn Jawzi ya ce alimul ghaibi huwa Allahu azza wa jalla wahdahu la sharika lahu. Masanin gaibi shine Allah madaukakin sarki wanda babu wani tare da shi fi mulkihi, cikin mulkin sa. Fala yuzhiru, ba wanda yake ai fala yattali'u, ba wanda yake leƙa ala gaibi, cikin gaibinsa, allazi la ya'lamuhu ahadun minan nasi, wanda mutane ba su san shi ba, illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya zaɓa cikin manzannin sai ya yarda da shi. Li anna dalila ala sidqir rusula, saboda dalili akan gaskata manzo a manzanci ikhbaruhum bil ghaibi, shine riƙa ba su labarin abin da ya ɓuya musu, yana ba su labari. An gane? Wal ma'ana anna man irtada lir risalati, cewa wanda aka yadda da a bashi, wanda aka yadda da saƙo, aka yajje mishi ya ba da saƙo.